'Yan uwana mutanen jihar Kano, jalla babbar Hausa, ta Dabo tumbin giwa, yaro ko da mai kazo an fika, gari ba Kano ba dajin Allah. Assalamu alaikum. Sunana Atiku Abubakar, ina ɗauke da wani saƙo na musamman zuwa gare ku. Na san abin da ke ci muku tuwo a ƙwarya. Na fahimci matsalolin tattalin arzikin ƙasa da suka durƙusar da manyan masana'antunku kuma suka karya hamshakan 'yan kasuwarku. Manyan kamfanonin saƙa tufafi sun rufe saboda shigowa da kayayyaki da yadudduka masu arha daga ƙasashen waje. Dubban ma'aikatan kamfanonin sun rasa ayyukansu, kuma miliyoyin manoman auduga sun tagayyara a sakamakon durƙushewar masana'antun. Wannan lamari ya shafi kowane ɓangare na tattalin arzikin yankunanmu. Na yi aiki da hukumar hana fasakauri ta ƙasa, don haka na san dabarun da zan bi wurin maganin waɗanda suka mai da ƙasarmu tamkar bolar zubar da sharan kamfanonin ƙasashen waje. Na fito takarar zama shugaban ƙasar Najeriya, kuma ina kira ga dukkan jama'ar jihar Kano da ku jefa mini ƙuri'unku idan lokacin zaɓe ya zo ranar 16 ga watan Fabrairu 2019. Idan kuka zaɓe ni na zama shugaban ƙasar Najeriya, na ɗaukar muku alkawarin cewa cikin shekarar farko ta mulkin gwamnatinmu za mu dakatar da shigowa da haramtattun kaya. Ta yin haka ne za mu bunƙasa ayyukan yi a jihar Kano. Sanin kowa ne cewa matasan jihar Kano ba ragaye ba ne, kamar yadda wani ya yi tsokaci a kwanakin baya. Illa dai dama ce da ba ku samu ba. Idan kuka zaɓe ni kuma Allah ya sa na zama shugaban ƙasar Najeriya, ni Atiku Abubakar na yi alkawarin ƙirƙiro maku hanyoyin ci gaban ƙasa da bunƙasa arzikinta domin ku wadatu kuma jihar ku ta ci gaba. Na gode muku, Allah kuma ya albarkaci jihar Kano ya kuma ci gaba da kare ku gaba ɗaya.